الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يوم جمعه 24 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 29 ga watan Julai shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 419 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki. Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 51, Kitabul Jannati wa Sifati Na'imiha wa Ahliha, littafin da ke bayani dalla-dalla akan siffan aljanna da fayyace haƙiƙanin ni'iman aljanna da kuma bayani akan siffofin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari suna da rabon ni'imtuwa da wannan ni'ima ta aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa muna daga cikin masu rabo a cikin aljannan nan. A karatun da ya gabata mun kwana a cikin babin da Mala yake bayani akan annaru yadkhuluha aljabbarun wal jannatu yadkhuluha ad-du'afa, cewa ita wuta dai kangararrun bayi masu girman kai da tsaurin kai da jiji da kai da nuna isa, waɗannan su ne za su shige ta. Ita kuma aljanna, talakawa waɗanda ba a ɗauke su bakin komi ba, su ma dai ba sa jiji da kai da nuna isa a komi, da su ne bayan da Allah madaukin sarki ya ƙaddara cewa su ne za su shiga ita aljannan nan. Allah madaukin sarki ka sa muna da rabo. Za mu tashi hadisin da Mala yake cewa hadisu Anas bin Malikin qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce: la tazalu jahannama taqulu hal min mazid hatta yada'a rabbul izzati fiha qadamahu fataqulu qad qad wa izzatika wa yuzwa ba'daha ila ba'din. Anas ɗan Malik, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: la tazalu jahannama, jahannama ba za ta gushe ba, ta ƙolo tana cewa hal min mazid, hal min mazid, shin akwai ƙari ne, akwai daɗi ne, shin za a ƙaro ne? An gane, domin Allah maɗaukin sarki zai sa ta ɗiban mutane da duwatsu ana rubtawa a cikinta, ana antayawa a cikinta. To ita kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin Alkur'ani, dama makamasanta su ne wa mutane da duwatsu. Don ana zuba ma wuta makamashi har tana ganin makamashin ya ishe ta ne, za da cewa ya ƙaro ne. Baka taba ganin wuta na ci ana zuba mata kalanzir ko fetur tana cewa ta cika ba, ko wuta ana ƙara ɗibga mata kirare tana babbaka su ta ce wai ya ishe ta ba. Ba wannan. An gane?
Kuma Allah maɗaukin sarki ya yi alkawari wuta da aljanna sai ya cika su fal. To za ta riƙa cewa hal min mazid, ana ce mata halim tala'ati, kin cika ne? Tana cewa da ƙari ne. Hatta ya za a rabbul izzati fiha qadamahu, har sai Allah madaukin sarki ya sa kafan shi ya danne ta da diddigen shi. Fataqulu qad qad wa izzatika, sai wutan da ce ta cika, ta cika, ta cika, ina rantsuwa da buwayarka ya Allah. Wa yuzwa ba'daha ila ba'din, sai Allah madaukin sarki ya sa a tattara gefanta gaba ɗaya sai a ɓame ta yadda ka san ake kama murfin akwati a rufe katakam, aka za a kama wuta a rufe ta. An gane? Mai yiwa ma inda za a barta a buɗe, ƙila ɗan turarin da ke fita na ciki samu ɗan sassauci. Yanzu komi nasu nasu ne duka, haka za a rufe a bar su. To ko baka taɓa jin bayanin bala'in wuta ba sai yau, wannan ya ishe ka ka shiga tetayinka. An gane? Ya kamata ka shiga cikin tetayinka ka gane cewa Allah maɗaukin sarki akwai abin da ya tanada zai yi maganin duk wanda aka gaya mai gaskiya ya ƙi ci. Domin babu mutumin da yake da sinadarin da zai kare kanshi daga azaban wuta, kuma babu mutum ɗaya daga cikin bayan Allah kaf wanda shi ɗin nan ya isa idan Allah maɗaukin sarki zai ma azaba ya ce ma Allah kar a yi. To cin da kai ka san ba wannan, to ya ishe ka ka tsaya ka yi nazari duk abin da Allah ya ce baya so, to shawara kai marmaza ka bar wannan abun. Idan ko ka ƙi ji, to ba ka ƙi gani ba. Annabi dai ya fita kuma ya gaya ma. Sannan jakadun da ke taya annabi isar da saƙon sun tattara saƙon, yanzu sun sanar maka. Inda kan gado da sanin ya kamata gare ka, sai ka bi duk wani abin da Allah ya ce kar a yi, ka lalubo shi kai da kanka don ya zame maka abin da zai riƙa tunasar da kai Allah maɗaukin sarki fa baya son kaza, ka nisanci wannan kaza ɗin don ka dace da rahamar shi. Allah ka sa da rabon mu a rahama. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 83, Kitabul Aimani wan Nudur, a babi na 12, babul halafi bi izzatillahi wa sifatihi wa kalimatihi, babin da ke bayani dangane da yin rantsuwa da buwayar Allah, da yin rantsuwa da siffofin Allah, da yin rantsuwa da kalmomin Allah. Duk wannan ya tabbata domin ga wuta da kanta ta ce wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka ya Allah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce hadithu Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yu'ta bil mauti ka hay'ati kabshin amlaja. Za a zo da wuta a ranar tashin alkiyama da siffa da sura yadda ka san ƙatoton rago, babban rago za a zo da shi fari ƙar, haka za a zo da wuta, ai za a zo da mutuwa a gaban Allah maɗaukin sarki. Wasu suka ce amlaja da aka ce shine wanda yake da ɗishi-ɗishin baƙi da fari, amma farin nashi ya fi yawa. Mun gano wannan? Fari ne amma mai roɗin-roɗin baƙi. Wasu kuma suka ce za a zo da mutuwa ga ta nan rago ce fari ƙar, wasu suka ce da roɗin-roɗin baƙi. Fayunadi munadin, sai Allah maɗaukin sarki ya sa mai yekuwa, mai shela ya ɗaga murya ya shelanta cewa ya ahalal jannati, ya ku mutanen aljanna, fayashrib.
Fayashribuna wa yanziruna, sai mutanen aljanna duk sai su lalle ko. Mun gane, suna sauraron wani irin kuma shela ne da yi kuwa ake yi a yau. Fayaqulu, sai ce, ya ahalal janna, hal ta'rifuna haza? Ko mutanen aljanna, kun san wannan halittar? Eh. Fayaquluna, sai yan aljanna ce, na'am, hadhal mautu. Ha, mun santa mana Allah, ai mutuwa ce, mun santa, mutuwa ce. Dama ko wanda bai santa ba, kuma baka santa ba za ka santa. Mun gani, za a zo da mutuwan ne ala hayatul kafsh, ba cewa muka yi rago ne mutuwa ba, dan kar ka zo kana mabarki ka ga rago ya biyo ka, ka ce to kaga mutuwa ta biyo ka. A lahira ne za a zo da ita da wannan siffan, kuma ba wanda ya san yadda mutuwa take zuwa, ballantana ya ba da labari, don ya riga shi ya mutu. An gane? Kuma na sha gaya muku, sekon guda da zai rage wa mutum ya mutu, ba zai san zai mutu ba, Allah ba zai sani ba, sai saƙon ɗin ya buga. Kenan duniya ta ƙare. Yanzu abin da ya rage mai lokacin da Allah ya ware ne na gwagwarmayan ɗaukar rai, abin da ya saura kenan. Allah ya kiyaye. Sai sai ai wuta mutuwa ce. Mala ya ce wa kulluhum qadara auha, domin dukkaninsa sun taba ganinta ai, ba wanda bai taba ganinta lokacin da zai mutu ba. Thumma yunadi ya ahalan nar, sannan sai a kira a ce ya ko 'yan wuta. Fa yashrabuna wa yanzuruna, sai su lalle ko suna kallon menene kuma su saurara. Fa yaqulu, sai mai kira ya ce, hal ta'rifuna haza, shin kun san wannan? Fa yaquluna haza almautu, sai ce na'am, mun santa, mutuwa ce. Wa kulluhum qadara auha, saboda su dukkaninsu sun taba ganin ta sanda za su mutu ai. Fayyadbahu, sai a danna mutuwan a yanka ta. Sun ya ƙolo, sannan mai shelen ya ce, ya ahalal janna khuludun fala maut, ya ku ‘yan aljanna, ku zauna ku dawwama, ba ku ba mutuwa. Wa ya ahalan nar, ya ku ‘yan wuta, khuludun fala maut, ku dawwama ba maganan mutuwa. Sun makara'a, sannan annabi sai ya karanta, wa anzirhum yawmal hasarati idh qudiya al-amru wa hum fi ghafla. Allah ya ce ka gargaɗe su, ka ja kunnunsu dangane da ranar nan da hasara ke tabbata, a lokacin da Allah maɗaukin sarki zai yanke hukunci na ƙarshe. Amma ji bayi a sanda suke da daman su bi Allah su samu kyawawan sakamako wajen Allah, abin takaici gashi nan duk sun rabkana. An gane wannan? An rabkana, ana gaya ma bayi kaza fa Allah baya so, Allah nan kaza yake so, mai zai sa ba za ku bar abin da baya so ba? Akwai ranar hasara tana nan zuwa. Idan aka ce yau an je lahira, an ɗauke ka, an ɗauke ki, an jefa ku a wuta, har an yanka mutuwa, an ce kuma kowa ya dawwama, akwai hasaran da tafi wannan? Duk daɗin da kake takama ka ji a duniya yana ina? Duk ɗaukakan da kake tsammanin kana da shi a duniya yana ina? Eh, shi sa kowa ji tsoron Allah. Duk waɗannan abubuwan da ake ta magana za su waye gari sun me sun fa wuce ko menene. To ko cin da abin duniya hudusun fana'un ne, mai faruwa ne da me da karewa, ko kai ta ka tsantsan ka shiga tetayinka. Ba wani abu na gaske irin bin Allah, babu shi. Allah shi kyauta.
Malai cewa ha'ula'i fi ghaflati ahli duniya, waɗannan da aka ce suna cikin gafala su ne mutanen duniya, wahum la yu'minun, abin takeici madadin su imani da abin da Allah madaukin sarki ya aiko da shi, ina inda suka kalla daban, abin da yake umartansu da shi kuma daban. Allah shi kyauta. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 65, kitabu tafsir, a babi na 19, a ƙarƙashin tafsirin sura ta 19, suratu Maryam, a babi na farko, babin da ke bayani akan wa anzirhum yawmal hasara. Hadisi na gaba, hadisi ibn Abbasin, hadisi ibn Umara qala, wannan hadisi Ibn Umar ne, Allah madaukakin sarki ya ƙara mushi yarda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce idza sara ahlul jannati ilal janna wa ahlun nari ilan nari, ji'a bil mauti hatta yuj'ala bainal jannati wan nari, ثم يذبح، ثم ينادي مناد: يا أهل الجنة لا موت، ويا أهل النار لا موت. فيزداد أهل الجنة فرحا إلى فرحهم، ويزداد أهل النار حزنا إلى حزنهم. النبي الرحمة salawatu rabbi wa salamuhu alaihi ya ce, idza sara ahlul jannati ila aljanna, a sanda 'yan aljanna za su mimmiƙe ƙafa a gidan aljanna, sun samu natsuwa, hidima da buki da sha'ani da bararrajewa da holewa ya kan kama. Wa ahalun nari ilan nar, ‘yan wuta kuma suna can cikin gidan wuta, azaba ta haɓaka, matsaloli sun ƙara girmama, suna cikin ƙunci da bala'i na yanzu na gaba ya fi shi, musiba iri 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 iri, salo salo suna cikinta. Ji abil mauti, to sai a kinkimo mutuwa a taho da ita, hatta yuj'ala bainal jannati wan nari, sai a zo a bankare ta a tsakanin wuta da aljanna. Summa yuzbahu, sai a danne ta a yanka ta. Summa yunadi munadin, sai a sa mai shela yayi kuwa ya ce, ya ahalal janna, ya ku 'yan aljanna, la maut, yanzu ba mutuwa, an gama. Wa ya ahalan nar, ya ku 'yan wuta, la maut, yanzu ba mutuwa, an gama. Fayazdadu ahalul jannati farahan ila farahihim, 'yan aljanna sai su ƙara farin ciki kan farin cikinsu. Don a duniyan nan duk annashuwan da kake ciki da farin cikin da kake ciki, ana ambatan mutuwa to matsala ta faru. An gane? Idan ma ba hiran mutuwa aka yi ba da gaske ta zo, to ta daƙila komi. An fahimci wannan da kyau? Ita matsalar mutuwa kenan, ana ambatanta to komi sai dakata. An gane? To sai 'yan aljanna sai su ƙara farin ciki, yanzu shagali ya kan kama, ba maganan mutuwa kenan, za a ƙara mimmike kafa kenan. Wa yazdadu ahalun nari huznan ila huznihim, 'yan wuta kuma sai su ƙara damuwa bisa damuwansu. Domin mai yiwa sun fara tunanin idan da mutuwa, suna mutuwan an me an huta. Shi yasa kafin a zo a yanka mutuwan, 'Yan wuta za su riƙa kira, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Malik, da Allah me zai hana Ubangijinka ba zai hukunta mu mu mutu mu huta ba? Daga su ya ce innakum makisun. Ko mutane shiru, kun zo nan zaman dindindin kenan. Kuma da abin da mutum zai iya je wutan nan ko a farayi wanda yake yin shi, da Allah maɗaukin sarki ya yi ka bai yi ka da zunubi kowa ba, ba ka da zunubi ko ɗaya. Duk abin da kaga mutum ya yi a gidan duniyan nan ne ya same shi. An gane, a nan gidan duniya ne ya same shi. Lokacin da haka ne kuma Allah maɗaukin sarki ya gaya ma akwai inda matsala ke faruwa, yi marmaza ka gano inda matsalan nan take ka gyara ta. Duk wani daɗi da za ka ji a duniya, ni dai na san bai kai ga daɗin aljanna ba. Duk matsayin da za ka samu a duniyan nan, ni dai na san bai kai ga kamar matsayin aljanna ba. Duk wata ɗaukaka da duk wani arziki da duk wani abin da kake son ka samu a duniyan nan ko ka zama, ai bai kai ga kaman ka zama kai ɗan aljanna ba. Duk ba da duk wani mumini mai imani yake kenan. Shi sa duk abin da ka sani yana da matsala ko yana da shubaha, to ka bar wannan abun. An gane? Domin ka je yadda annabi ya ma shubaha kirari, ya ce duk wanda ya nisanci shubaha faqadista bara'a lidinihi wa irdihi. Wannan ya ba addinin shi, ya bai wa mutuncin shi kariya ta dindindin. Amma in ba haka ba, mutane suka ci gaba da mimmiƙe kafa suna yin abin da suka ga dama. Jama'a, akwai matsala fa. An gane? Yanzu wane ne mutuwa ba ta gigita shi? In ma ba ta gigita ka ba, tana ɓata ma shirinka. A ce ma ba kai ka mutum ba, kawai kana zaune sai a aiko maka a ce yanzu yanzu uwarka ta mutu, ko ubanka ya mutu, ko mata ko ɗan da ka fi so ya mutu, ko abokinka wanda kuke hudun ƙud da ƙud, dukkanin jalinka na hannun shi, kuma ba ku rubutun komi ba, ya mutu. An samu matsala, ba ta warga tsarinka ba. Eh, ana dab da zaɓe, ka tsaya takara, mai gidanka da kake tsammanin zai tsaya ma ka ci zaɓe, sai a gaya maka ai ya mutu. Kuma ga takara ta kan kama, abokan hamayyanka kuma iyayen gidansa ƙara ƙarfi suke yi. Kai naka da ya zama maka bango ya mutu. Za ta dama ka ko ba za ta dama ka ba? Shi sa ka bullo ba mutumin da mutuwa ba ta zama mashi matsala, babu shi. Yanzu a jihar Kogi, 'yan ɓangare ɗaya sun gama shirya kafa gwamnati tsaf, an yi zaɓe, ana dab da ƙarewa, ɗan takarar nasu ya mutu. Yanzu wannan mutuwan ba ta haifar masu da matsala ba? Ba ta haifar ba? Shi sa ita mutuwa haka take. Duk da cewa kowa ya san fa za a mutun nan, kuma mutuwan nan ba ta ware wani ko wasu. To yanzu mutuwan ma ga ta, ita ma mutuwan ta mutu, me kenan? Mutuwa ta mutu da ita. Ita kanta mutuwa da kanta, za ku zo ku ji a hadisi, ba fa wani ne zai yanka mutuwan ba, ita mutuwan da kanta ne za ta yanka kanta. Domin da aka zo da mutuwan a hadisi, annabi ya ce za a ce to ɗauki ranki da kanki. Daga nan kawai rayuwa ce ta dindindin. Cin da muna sa ran da rayuwar nan ta dindindin, don menene ba za mu ba Allah ba? Don Allah jama'a. Kuma yanzu akwai wanda ya kai mu sanin ma akwai rayuwa ta dindindin? Akwai wanda ya kai mu sani? Eh, domin duk wanda ka gani a nan, in ma ma'aikaci, in ma mai wata sana'a, in ma ɗan makaranta, in ma dai koma wane ne, amma dai ya kasa ya tsare, yana tsimayi da sa ran wani abu a gaba. Haka ne? To don menene ba za ka kasa ka tsare wajen bin Allah da kiyaye dokokin shi don wani abin da kake sa rai a gaba ba? Ana haka? Yanzu ko aikin gini ka ɗauki su Malam Hassan ka ce su yi maka, ai suna sa ran yamma na yi ai me? Wannan aikin da suke suna yi ne don abin da zai faru a yammaci ko? To don menene duk wani mai aikin hannu ba zai zama wa'azi gare shi da zai sa himma da ƙwazo da yi da gaske na abin da zai kasa ya tsare domin ya samu a lahira ba? Yanzu kai ba ɗan makaranta ba ne? Nawa ake biyan ka da kake karatu a nan? Ba biya kake yi ba? Inda kake kwana ba biya kai ba? Abincin da ke ci ba siya kai ba? Makarantar lillahi ta ɗauke ka ko biyan kuɗin registration kai? Duk abin nan baya kake yi ba? Kana yi ne saboda Allah ko kana sa ran wani abu zai fito nan gaba? Ba zai fito nan gaba ba? Nan gaba sai mu zo muna ce mashi ya excellency sa, ya riga ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko ya zama mataimaki. Mun gano wannan da kyau ko? Ko mu zo muna ce mashi distinguished senator, shikenan ya sa rai saboda ya yi wani abu haka. To don menene bayan mun san da haka ne a lahira kuma muna tsimayin zuwanta, ba za mu yi aikin da ya kamata mu cimma wancan manufan ba? An gane? Yanzu duk wannan mukaman da na faɗi da ake samu a duniya, in ya ƙi ya zo ya karatun nan ba fa za a bashi ba, in duk duniyan nan gatan shi ne. Ya kamata ka san wannan. To haka lahira take, haka aljanna ma take. Idan ka ƙi ka yi abin da ya kamata yanzu sanda kake raye, wallahi ba za a baka ba. An gane? Kawai dan babanka yana BC ko surukinka ne BC, sai ka zo masu da F9 kana son a baka medicine saboda kawai dai danginka ne suke riƙe da jami'a, baka ci komi ba. Ina laifi ma ka zo da wasu credit ɗin da za a ɗaga ma kafa a ce kai marmaza ka je ka sake jarraba ka kawo, sai mu ɗaga ma kafa mu cusa ma. Haka ne? To ceto kenan. Duk wanda ka ji an ceta ko ya fa je lahira ba shirka ne, ba bid'an da ta kafarta shi, sannan ya je lahira da wani abu da za a iya ɗan ganganɗawa, a ɗan haɗa mai, a ɗan taimaka mai ya iya miƙewa. Duk wanda ka ga an ɗaga mai kafa a lahira ya je da wani abu ne. Ba wanda zai je kawai haka nan kawai haka tsige ragi kawai a bar shi ya wuce, babu shi. Shi yasa jama'a mu ji tsoron Allah, mai aiki wurjanjan. To amma matsalan abokin zamanmu ne shine Iblis. Matsalan zuciyarmu ce abokiyar aikin Iblis, ita ce ke tunzura mu, sai ta iza mu, sai ta ɗaura mu akan abin da zai sa mu saba dokan shi Allah. Shi kuma Allah ya ce bin son zuciya shirka ce. Shi yasa in baka yi na gunki ba, ka yi na zuciyarka yi. Kuma kana kallon aljannan sai ka rasa. Duk abin da ka samu a duniya aka ce yau ka mutu ka shiga wuta, mai amfanin shi? In kana takama da mulki ne da ƙarfin mulkin yau, ina su Fir'auna, ina su Lamarudu, ina su Daka Yanos, da duk sauran sarakunan da duniya ta dishe da cewa sun yi mulki, kuma mulki mai sunan mulki. Yanzu duk ba mulki ba muna mulki ake yi ba. An gane? Ɗaya kenan. In kana takama da dukiya ne, ina su ƙaru na yau? Duk abin da ke takama da shi, Allah maɗaukin sarki ya yi wasu bayi da suke takama da irin wannan, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya wujijjiga su. Sai kai ne Allah zai bari? Sai kai ne ba za a wujijjiga ka ba? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To haka Allah maɗaukin sarki zai bayyana ma al'umma a kama wuta, a kama mutuwa, a yanka ta. Sannan summa yunadi munadin, mai shele shele ce, ya ahalal janna la maut, ya ahalan nar ya la maut. Fayazdadu ahalul jannati farahan ila farahihim wa yazdadu ahalun nari huznan ila huznihim. Sannan ke cikin bakin ciki da damuwa, kana tuna garɗin shayin da ka sha ɗazu, ko ɗanɗanon taliyan da ka haɗiɗiye ɗazu, ko zaƙin naman ko kifin da ka ci ɗazu. Ca nake dai waɗannan su ne da kayan lagwada? Ko dai sha ko ci, akwai abin da ya fi su ne? Me yake nema? Duk abin da ka ji daɗi kana ba shi minti ɗaya ka manta da yadda yake, ya kuma wuce kenan, ba zai dawo ba. In kuma ya dawo ya zama matsala. An gano wannan da kyau ko? To kuma waɗannan abubuwan ne za ka tasa su su ɓata maka lokaci. Waɗannan abu Allah ya sauwaka. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81, Kitabun Riqaq, a babi na 51, babu sifatil jannati wan nar. Hadisi Abi Huraira anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wani hadisi Abu Huraira ne, Allah ya kara mashi yadda, ya ce: ma baina mankibayil kafir masiratu thalathati ayyamin arrakibil musri'i. Tsakanin kafaɗa nan da nan na kafiri a ranar tashin alkiyama, idan aka samu jarumi wanda ya iya gudu da doki, ya zaburu doki ya falla a guje, ya kwana 3 ba cin zango, to shine zai iya daga wannan kafaɗa zuwa wannan kafaɗa na kafiri. An gani? Kada mutum ya ɗauka aiwai yadda yake wannan ɗan makeraran wai shine za a ɗauke shi a sa shi a wuta, sai ka ɓata cikin toka ai. An gane wannan? Ba za a ganka ba. Za a yi mutum ne ya zama wargajejen ƙato yadda goron mala'iku za su dake shi da kyau, kuma ba a sabo da azaba. Nan gargaje tun an kwana biyu ba sai azaban ta zama jiki ba. Ai ba talauci ne aka gaya maka ba. An gano wannan da kyau ko? Talauci ne an kwana biyu sai zama jiki. Dama ka saba baka da shi, ko sa hannu aljihu ma ba za ka yi ba, dan ka ko ka ma saba sawa ka ji shiru. Ana za ka cewa da Allah akwai ka ce kawai babu. A lalaba ce lalaba me na aje ni. Kun gano wannan? To mu shiga tetayen mu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 81 a kitabun Riqaq, babi na 51, babu sifatil jannati wan nar, babin da ke bayani dangane da siffan wuta da kuma aljanna. Allah shi kyauta. Duba abin nan. Hadisu Haris bin Wahabin al-Khuzai kala, wannan hadisi Haris dan Wahab al-Khuzai ya ce: sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, ya ce ya ji annabi yana cewa: ala ukhbirukum bi ahlil janna? Annabi ya ce, shin bana ba ku labarin suwa da wane ne 'yan aljanna ba? Ina ganin kowa zai so ya ji waɗannan ko don ya ga ko yana ciki. Annabi ce: kullu da'ifin mutada'ifin, duk wani mutum mai ƙaramin ƙarfi wanda ake ƙara dankwafe shi. An gane? Wannan shine ɗan aljanna. Lau aka sama alallahi la abarrahu, da zai yi rantsuwa ga Allah cewa kaza zai faru ko ba za a yi kaza ba, to saboda martaban shi da kiman shi a wajen Allah, to sai Allah madaukin sarki sai fidda shi. To amma a idanun jama'a shi wannan ba kowa ba ne. To ma me ake suwa ne? An gane? Suwaye suwa ne? Ana maganan manyan mutane masu faɗa a ji ƙasa da ƙasa, kana mana maganarsa talakawa suwa ne, suwaye su? Ala ukhbirukum bi ahalin nari? Annabi ce, shin bana ba ku labari suwane ne 'yan wuta ba? Sai ce: kullu utullin jawadin mustakbirin, duk wani wanda za a gan shi mai yawan jafa'i, in zai magana ka ji maganganun ɓatanci, maganganu ba tsari ba ladabi, maganganu na shirme da shiririta. An gane wannan? Gashi ɓarere, sannan ya tattara ya ci ya yi teɓa na haram Da halal da shubuha duk ya biya tattare haƙƙin jama'a, to wannan shi ne ɗan wuta. An gane wannan hadisi? An gane wannan hadisi? Al-Imam Bukhari ya fitar da shi a littafi na 65, kitabu tafsir. Malam, ku bar shi. A babi na 68, a ƙarƙashin tafsirin sura na 68, Suratun Nun wal Qalam, a babin farko, utullin ba'da zalika zanim. To gashi a ƙasa mala ya ce mutadha'af ma'anahu mutawadi', wanda yake da tawalu'u da kankan da kai. Duk mutumin da a duniya yake ji a ran shi shi wani ne ko, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Ka daina ɓata ma kanka lokaci ko kai waye. Wannan sifa ne daga cikin siffofin 'yan wuta. Kuma da Allah zai jarabce ka da jin wannan ko, sai Allah ya ƙaddari lokacin ajalinka ya cika, to ka shiga uku. Kana da alkibir kenan, ko kana da al'ujub kenan. Kuma Annabi ya ce Allah ya yi alkawari waɗannan ababe guda biyu, da alkibur da al'ujub, mayafin shi ne. Duk wanda ya ɗiba ya fama kan shi, Allah ya yi alkawarin sai ya yafa mu wannan wuta. An gane? Shi yasa kowa ya shiga cikin tetayin shi, kowa ya shiga cikin tetayin shi. Kaga dan adam yana cewa ni ne za a yi maka za, kai ne waye? To kai ne waye? Kowa ya daina irin wannan ɗabi'ar. An gane wannan da kyau ko? Kowa ya bar ɗabi'an da yake yi a wannan duniya. Mai ɗauka tana ajewa. Kamata ya a ce kowa ya zama mai ƙanƙan da kai ga Allah. Ka bari duniya ta fahimci cewa kai wani ne da kanta, ba kai ƙoƙarin mai da kanka wani alhali kuma kai ba kowa ba. Ana ganewa? A duniya yanzu kowa ba kowa ba ne. Ina gaya maka, kowa ba kowa ba ne. Ƙorewa ka ce shugaban ƙasa Amerika ko shi ma ba kowa ba ne. Ai inda duniyan nan ne matsalanta kenan. Yanzu nan da 'yan watanni shi shugaban ƙasa Amerika ne? Eh, abin da ake mai za a mai. Zai so ya je unguwa kawai ya je ya shiga Air Force One a jana mai fareti. Ta ɗauke shi a baya, yanzu kuma ta aje shi. Yanzu tsofaffin shugabannin ƙasar Amerika nawa ke da labarinsu? Kuma suna nan, kuma kana jin ɗuriyansu? Duniyan ta aje su. Ba dai shugaban ƙasan da a duniya ake haba-haba da shi kamar shigo yau yana ina? Ana nan zai fada kundin tarihi. To kai ma haka. Shi yasa jin isa da aini wane ne, zan yi kaza yanda na so, ka daina bata ma kanka lokaci. In dai duniyan nan ne ko kana duniyan nan ko, to ka gama shiga matsala. Shi yasa kakka bari Allah ya baka wata dama koya take, kai amfani da wannan daman a bisa saɓanin yadda Allah yake so, ko wannan damar kai amfani da ita ta ƙuntata wa musulmi, wallahi sai ka rena kanka a rayuwar nan, sai ka ba kowa ba. Ka ji ɗan adam yana cewa ni za a yi maka, to wai kai ne waye? Wai ni har yau na kasa gane wai kai ne wane. An gane? A dai cikin mutane dai na dai san mukami mafi daraja mukamin annabta ne da manzanci. Haka to ko shi annabi bai cewa ni wane ne. Kullum da me yake yi? Da tawalu'u yake yi. Idan aka zo maganan dukiya, duk arzikin da kake da shi dai Qur'ani bai ba da labarin arzikin ba. Kawo ko kai ba kowa ba ne, don baka kai Ƙaruna da har Ƙur'ani ya ba da labarin shi ba. In ko kai mai mulki ne, Mulkinka bai kai ga Fir'auna ba, wanda sai da Ƙur'ani ya ba da labarin ƙarfin mulkin shi. Bai kai mulkin da annabin Allah Annabi Suleimana ɗan Dauda ya ba, wanda Ƙur'ani ya ba da labarin mamlaka ɗin shi, wanda kai kuma ba bayanin naka ba. To da mulkin ka bai kai ya komo ba, baka isa ma ai labarin mulkin naka a cikin littafin dindindin ba, sai dai a cikin littafin yawmu wallaila. Yau jaridan ta fito, dare na yi ta tashi aiki, sai dai na gobe sabuwa. Amma littafin dindindin kai baka isa ka shiga ba. Idan kana takama da yawan ilimi ne da tarin ɗalibai, ni na san baka kai ya annabawa ba, tunda su waɗannan an yi bayanin sa cikin Alkur'ani da bai wanda Allah ya yi masu. Kai kuma har yau kana cin arzikinsu ne, sai abin da suka faɗa ne kake maimaitawa don ka samu alherin da suka zo da shi. Kai ba kowa ba ne a shi. Ƙurewa ka ce ai ni uba ne ko ni uwa ne, kai ba haihuwan ka kai ba. Shi wanda ya fi ka shi ba haihuwan shi aka yi ba. Kun ji tarago ko? Duk yanda Allah maɗaukin sarki zai nuna ma kai ba kowa ba ne yayi. Abin da ake so ka zama mutawadi, mai kankan da kai, sai Allah ya ɗaga ka. Allah ya kiyaye. Mutazallil, wanda yake nuna shi ba kowa ba ne. Khamil, wanda ya ɗauki kanshi dai shi ba wani abu ba ne. Wadi'un min nafsihi, kuma shi ba bai kai kanshi inda Allah bai kai shi ba. An gano wannan da kyau ko? Kawai mu ibadullahi ne kawai ga munan, yamshuna alal ardi hauna. To amma kai ko ka san ni waye a ilimi? Allah ji mashirmanci. Ilimin nan dai in ce dai wani ya koya ma, ta ga da matsala yi. Inda wayan gari kai kawai ka ji ka da shi, har yanzu a shi akwai wani saman ka, wa fawqa kullu dhi ilmin alim. To kuma menene wannan? Me na ka nuna alfahari da ilimi? In dukiya ne, baka ji mai kuɗin ƙasan ta rikito ƙasa da shi ba, kuma yanzu bai ma cikin jerin giyan masu kuɗin duniyan kenan, mai ɗauka tana ajewa. An gane? Ana nan kuma an jima sai ka ji Allah ya cilla shi gaba. Allah kenan. To wallahi ka zama mai kankan da kai, ka zama ka ɗauki kanka ba kowa ba, sai Allah madaukin sarki sai ya ɗauke ka ka zama kowa. Amma daga ran da ka yi ƙoƙarin zama kowa da ƙarfi da yaji, sai Allah ya maishe ka kowar wake ma ta fi ka. An gane? Kowar wake ta fi ka. Kuma kalli malaman da muke da su a ƙasan nan, wanda ba su ɗauki kansu wani abu ba, kullum nuna ma jama'a suke ma mu ba shugabanninku ba ne, kowa ya je abin da yake ganin zai tsakanin shi da Allah. Yana suna ƙoƙarin gyara alaƙansu da Allah, jiyan da Allah maɗaukin sarki ta bibita su. Ɗauko dai Abubakar Gumi, in kana neman malami mutawadi ka same shi, magana ya ƙare. Amma har yau Allah maɗaukin sarki ƙara has duk wannan taron da kuka yi cikin alherin shi ne. An gane? Ku ɗauki Mala Albani da Jafar, duk ka kalle su yadda suke, duk wanda ya san su, musamman ku da kuke zare, ai kun san Albani ya ɗauki kanshi wani abu ne? Eh, ya ɗau kanshi wani abu, ya ɗauki kanshi shi shugaban wani ne da zai shiga cikin rayuwanka, cewa ma yake kai ya harkanka in ya harkata, kar ka gaya man harkanka, ba zan gaya maka nawa ba. An gane? Ba abin da ya dame shi. Amma yanzu sai ga wani, idan wani harka ya same ka, naka ne fa, ka je kai harkanka, ka ma manta da shi a duniya, baka gaya mai ba, sai ka fushi da kai. Wai ya aka yi ne kai kaza baka gaya mashi ba? Wai ba shi malamin ka ne. Ka ji mashirmanci. Mun gane? Ina ruwana da kai da sai na gaya ma komi? Kai ma ka tunkuɗa mutane, kowa ya harkan shi, sai ka sauwaƙe ma kanka. An gane? To amma rashin aikin yi ne ba. Idan ya zamanto ayyukanka 'yan kaɗan ne, kuma ga shi kai ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba, to dole ka nemi a cika maka bigiran da ya kingi da abubuwan da ba su da amfani gare ka da kuma al'umma baki ɗaya. Amma idan aikin gaban ka yi yawa ko so yake kowa ya harkan shi, kai ma kai harkan ka. An gano wannan da kyau ko? Kaga mutane sun mai da harkan addini ya zama yadda ka san harkan siyasa.
Harkan addini ta zama yadda ka san sarautar gargajiya, kowa na fankan fankan shi da ce shine shugaban waje kaza. Me yake nema a duniyan nan wai? Su ba su karɓi shugabancin ba, ba su ma nema ba. Shugabancin na bin su ma, suna hantaran shugabancin. Duk abin da ake neman a zama sun sa kafa sun tunkuɗe shi, kamar yadda Annabi ya ce idan kai watsi da duniya, biyo ka za ta tana sallama kanta. Haka ta yi musu wallahi, kowa ya shaida. Amma kalli waɗanda su kuma suka sa ransa same ta da ƙarfi da yaji, irin yadda aka waye gari ba ba girma. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Yasa kowa ya shiga cikin tetayin shi. Kar ka ji kai wata tsiya ce, kai ne wato kai ne. Ni kullum abin da nake faɗi, in ka ce kai wata tsiya ce, a'a, to shi kuma Allah madaukin sarki da yake ya ce kai ba tsiyan ba ne. Kuma duk lokacin da yake fuffuka har yanzu ba za ka wuce taƙi 10 ba sai kaga wanda yake fiya fika ko kai waye kuwa. To Allah shi taimake mu. Lau aka sama alallahi la abarrahu da ya faɗa a cikin hadisin, malai ce ma'anahu lau halafa yaminan tama'a tam'an fi karamillahi ta'ala bi ibrazihi la abarrahu ko li ibrarihi, da a ce zai yi rantsuwa cewa Allah maɗaukin sarki zai kuɓutar da shi daga wani abin da ya faɗa, to sai Allah ya kuɓutar da shi. Ko ma'anan shi lau da ahu la ajabahu, da zai yi addu'a nan take Allah zai karɓa abin shi biya mai nan take, abin da ya roƙa za a bashi. An gane wannan da kyau ko? Otullin da ya ce jafin shadidil husuma bil batil, shi otullin shine wanda yake rigima bai da gaskiya. An gane? Abin da ka ɗauko kana yi ba gaskiya ba ne, ka shafa ma idan ka toka, kai ƙememe, kai fimfiris, kana ƙoƙarin wannan abin sai ka mai da shi gaskiya ƙarfi da yaji. Tun zuciyanka tana gaya maka ba fa akan gaskiya kake ba, dalilai sun gama tabbata kana kan kuskure, ba akan shiriya kake ba. Tun kana ganewa da kanka har ka koma kana ganin ba mai gaskiya a duniya ma irinka, to ka zama utullin kenan. An gane? Ƙiri da muzu ka san abin da kake ba daidai ba ne, amma gaji mutum ya ce to don me aka yi kaza, wallahi shi kenan ka zama utullin. Ma'ana ka gane wanda kake ba daidai ba ne, ka gane ba daidai ba ne, kuskure ne, ya saba ma shari'a, ya saba ma rayuwa, ya saba ma kaza, ito bari kawai, ba ruwanka abin da wani ya yi. Can in ya ci gaba da wannan jidalin bil batil, shi ma ya zama. An gane wannan da kyau? Amma iri da mu zo ka kalli yadda jama'a yau suke, abin da suke faɗi ko abin da suke aikata suna da yaƙinin ba gaskiya ba ne, kuma za su ci gaba da fafutukan kare wannan ƙarya, da fafutukan kare wannan yaudara, da himma da ƙwazon kare wannan abubuwa da suke yi wanda kowa ya shaida ba daidai ba ne, amma ƙoƙari suke su mai da shi daidai har su tarbiyyanci al'umman annaba a kan shi. Akwai cin amanan da ya kai wannan? Akwai rashin gaskiyan da ya kai wannan? Akwai ha'inta da yaudaran kan da ya kai wannan? Ka ɗiba al'umman da aka danƙa su amana a hannunka, ka ɗora su a bisa turban da annabi ya zo da shi, ka ɗora su a kan abin da yake ƙarya ne, kuma ka riƙa musu da jayayya da gaskiya. Da wannan siffan 'yan wuta ne. Duk wanda ya san yana da wannan siffan ya tuba kawai. In ba haka ba, to tun a duniya an gaya maka kana da alamu da siffan 'yan wuta. To amma ka san ba bai jayayya akan gaskiya, ita kanta wannan maganan ma yana da ja a kanta. An gane? Ba zai gane yana kan kuskure ba ko sai ran da mutuwa ta zo mai, ya ga waɗanda yake ta fafutukan ya tattare a tare da shi, kowa ta kan shi yake yi, an bar shi shi kaɗai yana zazzare ido da haharba ƙafafu. Mabayan da ya iya cikin 'yan ƙananan daƙiƙoƙi A bashi da raɗaɗin ɗaukar rai, kuma abin da yake fuskanta na azaban kabari da azaban lahira to ya fi ɗaukar ran ma zillimi sakamakon wannan abin da yi. Kaga mutum na ta ƙoƙarin tattare ƙarya da ƙaryan da tafi wannan, yana ta ƙoƙarin binne gaskiya da kalmomi na ƙarya da yaudara da cin amana. Shine utullin. Allah ya kiyaye. Ba abin da kuma ya fi illa a irin wannan fa, a ce mutum ya ɗau irin wannan ɗabi'a ga abin da yake harka ne na addini da da'awa. Ba illan da yake wannan. Har ma idan ka yi shiru, sai wasu waɗanda suka yi da ke su ce wai ko ba gaskiya ne. An gane? Duk mai hankali ko da kana da tarin magoya baya, kana da waɗanda suke sauraron ka suka amince da kai, wajibi ne gare ka ka riƙa nazarin abin da kuma shari'a ta faɗa. Ba komi ne za ka ji sai ka faɗa ba, ba komi ne za ka sa bakinka kan shi ba, ba komi ne za ma ka san yana faruwa ba. In ma ya farin, ka sa shi a kundin tarihi kawai, ka ci gaba da harkokinka. An gane? Duk wanda bai fahimci wannan ba zai bata mu kan shi lokaci. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata bawa ya tsaya ya yi, in bai tsayi wajen yin shi yadda ya kamata ba ko sai ya bata mu kan shi lokaci a iska kawai. Allah ya kiyaye. Aljafi da yake cewa shine malam ya ce alfadul galiz, shine mai kaushin magana. In zai faɗi maganganu kausasa na rashin tarbiyya yake faɗinsu. Kana jin maganganu za ka ce kash, da dai ba waɗannan kalmomi aka yi amfani da su ba. Kuma ana faɗin aljafi ne idan ya zama na ƙasa ke faɗin irin waɗannan maganganu ga wanda yake sama da shi, sama da shi a koma menene ma'anan wannan shine mai tsiwa. Ka gane? Ka san shi mai tsiwa ƙoƙari yake zagi na saman shi dan na saman ya tanka mai ya suna. An gane wannan? To tsiwa kenan. To idan na saman yana da wayau, ya san abin da yake yi, sai me? Sai shuru da bakin shi kawai ya ta yi. Sai kuma tambayan wannan da wa yake yi, sai ce mai yiwa fa da wane yake yi? Sai ce to amma an ji wannan in ko bai ce mai komi ba. Sai ka bar mutane da mai yiwuwa. An gano wannan da kyau ko? To haka yake yi. To duk wanda yake da wannan ɗabi'ar da wannan siffar, to siffar yan wuta ne. Kuma su masu irin wannan ɗabi'an ko suna yi ne don a ce kai ka zama da ka zagi gwamna, ka zagi shugaban ƙaramar hukuma, ka zagi shugaban ƙasa da mataimakin shi, ba iya komi ba. To kai ka ji sunan kai ɗan wuta ne. Ai ba abun farin ciki ba ne, ba abun alfahari ba ne. Ka zama mara kunya da ba ka da mafaɗa da za ka zagi manya har ka zo kana mai alfahari da wannan. Idan gaske ne su masu sa ka su fito su yi mana. Idan ya zama wani zai miƙe ya zagi wani babba mai arziki ko mai mulki ko mai ilimi, ya zama sau'in juna ne. Misali a ce gwamnan Jigawa ya zagi gwamnan Kano, kaga zafin zai zama masu da sauƙi saboda sa'an shi ne ke gaya mashi. Amma yanzu kawai sai a je a samo 'yan jagaliyan siyasa, kawai sai ya zo ya kalli mai girma gwamna ya riƙa zagin shi, ko ya ga ai akwai wani wanda ya taka takara da mai gidansu, Allah maɗaukin sarki ya zaɓi mai gidan ya bashi. To sai wani ɗan jagaliyan siyasa sai ya zo sai ya kalli shi wancan da bai samu zaɓen ba, sai ya riƙa zagin shi yana cin mutuncin shi, wanda idan ka haɗa su a kowane ma'auni na rayuwa wancan fa yana sama da wannan ba. To amma wajen rashin kunya da tsiwa da kausasan maganganu, shi kuma wancan ɗan jagaliyan yana sama da wannan mai gidan. To wannan siffan 'yan wuta ne. An gane? Yanzu bayan da za a yi mai daraja, mai mutunci, mai kima ya ɗauki irin wannan ɗabi'un yana yi, babu shi. Isa irin waɗannan siffofi siffofi ne na 'yan wuta. Kuma waɗannan da ke irin wannan ɓatanci da soki burutsu ga manyan gari, duk ka je ka bi su za ga 'yan Allah Ka sa a raba lafiya ne, 'yan Allah ya ba ku mu samu ne. Ɗan abin da ake ɗauka ake ba su layi su mini wa layi guni min alfaƙari, bai toshe masu wannan talaucin da suke ciki. A dai ce ya cima wani mutunci don a mai wani abu. Wannan ba duniyar siyasa ne. Ban zo ma'aikatan da ya shafi sarautu ba. Su a sarautan gargajiya abin da suke yi, maroƙa da makaɗa da mawaƙa ake ba kuɗi don su ci mutuncin wani. Ba ka suke yi ba. Sai an zo taro ƙarara sai a riƙa gaya ma wasu kalmomin yabo, wasu kuma ana masu zambo. Dai wannan ɗabi'an ne. Ba mu zo ma'aikatan malanta ba, inda abin ya fi kwaɓewa da muni kuma. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Da ya ce hawas aljamu'ul mamnu shine wanda ya tattara kuma ya babbanke ya tara kowa. In mulki ne daga shi sai shi, in dukiya ne daga shi sai shi, komai ya tara, shine jawazun. Wakila ya ce kasirun laham shine gashi ɓukeke. Al-mukhtal yana tafiya yana takama fi mishiyatihi, a cikin tafiyan shi yana tafiya yana nuna isa. Wakila wasu ka ce alkasirul baɗin shine gashi ɗan kut. Mun gano wannan da kyau ko? Ɗan ƙarami sai tsiya. An gane, shine otullin, shine jawaz. Gashi ɗan ƙarami da wani ɗan ciki ɗan ƙwajaja haka. Mustakbir da ya faɗi ya ce al-mustakbir huwa sahibul kibar, shine mai girman kai da nuna isa. Wa huwa batarul haqqi, shine mutum ya ƙi gaskiya, wa gamtun nas, da kuma raina mutane. Shi ya raina kowa, bai ganin mutuncin kowa, saboda ba bai taso an mai tarbiyya a hannun dattawa masu mutunci ba. An gano wannan da kyau ko? To duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a, to haka zai tarbiyyanci duk wanda yake kusa da shi. Sannan wannan bala'in ba za ba nasara a cikinta, saboda Allah bai tsara duniya ta tafi a haka ba. Sannan siffan 'yan wuta ce. Inda Allah ya tsara duniya mutane zama marasa ɗa'a, marasa mutunci, marasa kan gado ko, to da Allah zai zubo mu ne kamar 'yar bebi, ba wa ba ƙani ba uba ba ɗa ba uwa ba kowa, haka Allah zai mu. Amma cin da kaga wani aka haifa ya haifa wani ko, to akwai abin da Allah yake nufin al'umma su raye cikin mutunci tsakaninsu. Allah ya kiyaye. Hadisi Abdullahi bin Zam'a, wannan hadisi Abdullahi dan Zam'a ne ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya khutubu, ya ce ya ji annabi ya miƙe yana khutuba, wa zakaran naqa, sai ya ambaci taguwan nan ta annabin Allah, Annabi Salih alaihi salatu wassalam. Annabi Salih yana da taguwa. Akwai abubuwan da suka faru da ita wannan taguwa wanda ya kamata a tsaya a faɗe ta, a yi waɗannan bayanai don jama'a su faɗaku. Da kuma ga lokacin mu ya ƙure, ga shi mun shiga hadisi wanda zai mana bayanai, wanda zai kama hannunmu ya saita mu, mu shiga tetayinmu dangane da halayyen da muke kutsa kanmu a ciki. An gane? To kuma ga lokaci ya yi, nan za mu saurara. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.